In ba don ita ba, ai da baki zo gidan nan ba. Ta ce, to in dai za ta bai wa 'ya'yanta fuska sai mai rashin kunya, to ni kuwa babu abin da zai hana in haɗa ta da mijina, don yanzu babu kowace mace a gabansa sai ni. Ta ce, baki da hankali. To me ya zafi haka? Ta ce, wallahi Anti Fati, ni ɗin nan da kike gani na fi ƙarfin kishiya. Wallahi ko momi da take cewa ta fi ƙarfin kishiya, na fi ta kishi. Anti Fati ta zaro ido waje ta ce, Nazifa, lafiyar ki ƙalau kuwa? Ina jan kunnen ki, ki bi duniya a sannu, ki yi hankali. Abin da kike ganin kin fi ƙarfin shi, wallahi yawanci su suke fin ƙarfin ka. Muddin ka nuna ka fi ƙarfin abu, sai ka zo ka ga ya fi ƙarfin ka. Amma ki ce kin fi ƙarfin kishiya, ina, ita rayuwa ba haka take ba, kuma ba a mata haka, tana zuwa mutum ne a sannu. Ina so kada ki sa kishi mai zafi a zuciyarki, domin in Allah ya sanya wa mijinki zai rayu da mace fiye da ɗaya, to ba yadda kika iya. Ta numfasa tare da cewa, wallahi gwanda ya cinye su a titi kawai. Anti Fati ta zaro ido ta ce, tabɗija, kina da hankali ko Nazifa? Ta ce, ras kuwa nake. To kishi hauka ne, ko kuma an ce miki haka ake son miji? Ba haka ake son miji ba, ai son miji shine ki tserar da mijinki daga faɗawa halaka. Kan me za ki ce yayi iskancinsa a titi akan ya auro miki? To yanzu dai saurara, ni fa kin gani nan ina kishin mijina, amma ba zan so ya min kishiya ba a waje ba. Bai min kishiya a waje, gara ya min a ciki. Abin da na sani a raina shine duk hanyar da zan bi na hana shi kallon mata, to zan yi ƙoƙarin yin haka. Ya rinƙa kula da ni, zan rinƙa kula da shi, ya rinƙa jin sha'awar aure. Duk ita nake kula da haka. Duk abin da na san zai hana shi sha'awar wata mace bare har ya yi aure kuma zan yi shi. Ta ce, ina kika hana shi? Mazan yanzu masu shegen son mata, bare matan yanzu da suke jin kamar su kai kansu gidan miji. Ta yaya zan yi sake da Muzaffar? Wallahi na riga na fi ƙarfin kishiya. Don duk hanyar da na san zan bi don na kassara kishiya, to sai na bi. Ta kalle ta, ta ɗauki kofi ta tsiyayi lemu ta haɗa wadda zufa ya kaiyo mata. Zuciyarta cike da takaici a na halin da ƙanwarsu take ciki. Ta ce, ko da yake rainon momi ne, ita ce ta koya musu kin kishiya. Momi ta koya muku tsana da kin kishiya, amma ita Fati daban take a cikinsu. Ta kalle ta ta ce, Nazifa kenan. Ina kiran ki kina kin juyowa ki amsa. Nazifa, ina kiran ki, ki ji tsoron Allah. Kada ki sa wa zuciyarki da ke kaɗai ne za ki zauna da miji yadda kike so. Kada ki tada jijiyan wuya. Wallahi na san duk radda Muzaffar ya ce zai miki kishiya akwai kallo. Irin ku ne matan da ake ɗaurewa ɗaurin rai da rai ko ma a kashe ku. Ta ce, Anti Fati kenan. Baki ji yadda nake ji ba ne, shi yasa kike wannan magana. Amma na yi imani zan bar muku abin faɗe a lokacin da Muzaffar ya ce zai min kishiya. Kin ji na ce miki wallahi tallahi sai na kashe shi, muddin ya ce zai min kishiya sai na kashe ta ita ma. Ta zaro ido waje. Yanzu ne na tabbatar da baki da hankali kuwa. Ki kashe shi kika ce fa. Kishi ba hauka ba ne, za ki iya kashe shi? Ta ce, ƙwarai kuwa zan iya kashe shi. Addu'a ce kaɗai zaki min. Ita ce in ana da rabon haɗuwa da kishiya, to Allah ya yi min gajeren kwana. Ta kalle ta ta ce, kin zaɓi ki bar duniya kenan, ki bar yaranki cikin maraice su taso a wahale akan ki zauna da kishiya? Ta ce, na san Muzaffar ba zai bari a wulaƙanta min yara ba.
Ni duk hiran taki ta gundure ni. Wannan abin ba zan iya ɗauka ba, bari kawai in tafi mu gaisa da Hajiya Latifa na yi gaba. Ke kuma ki ƙaraci haukanki. To anti, yaushe kenan za ki zo min? Ta ce, "Ni ba zan zo ba sai ran da kika zo. Amma fa ina so ki nutsu, ki yi tunani a ranki." Sai murmushi suka nufi ɓangaren Momi. A falo suka same ta ta ci kwalliya tamkar za ta gasar sarauniyar kyau. Ɗakin yana tashin wani irin daddaɗan ƙamshi na matan manya. Tana kallo, amma Ummu Hadiya tana duba Ƙur'ani, sannan tana goye da Afan. Ta dubi Fati ta ce, "A'a, lallai ɗan uwa mai daɗi. Dalilin zuwan Nazifa kenan, sai ga ki a gidana? Idanunki kenan." Yanzu kan na tabbatar mahaifi ba abin wasa ba ne. Nan take ta ji kunya ya kama ta sosai, ta kasa magana, illa kawai ta lankwashe ta gaida ta, ta ce, "Ya yara?" Ta ce, "Suna nan lafiya." Ce, "To ya garin?" Hajiya Jummai ta ce, "Lafiya lau, dama na zo ganin Nazifa ne, ga ta nan kuma na ganta, to sai dai addu'a Allah ya ba ta lafiya." Sun ɗan yi hira kafin daga bisani mijinta ya mata waya akan ya iso ta fito. Rayuwar Ummu Hadiya rayuwa ce mai kyau da nutsuwa. Ba don wani abu ba za mu iya ce babu laifi. Inda suke fita kuma babu tsangwama, illa yanzu da Nazifa take neman sanya rayuwarta cikin wahala. Don yanzu kusan yaran gidan mai aiki suke ce mata, sai dai Momi ne. Sai da ta ci ubanta ta yi wa Nazifa magana a kan ta daina takura mata, don ba don ita ta ɗauko ta ba. Ko da ta ɗauke ta aiki, to ba don ita ta ɗauko ta ba, ta ɗauko ta ne don ta kula mata da ɗanta Afan. Saboda haka ya ja kunnenta, ranta ya yi mugun ɓaci, ya yi ta ba wa Momi haƙuri saboda yadda ya ga ɓacin ranta, yana jin haushi, kuma gashi duk ita ta ja masa haka wannan aure, saboda shi mutum ne mai son mace mai kunya, mai ladabi, mai karya harshe, amma ta ƙara ƙaba masa yarinyar da bata ɗauki talaka bakin komai ba, yarinyar da bata san darajar ɗan adam ba ma bare ta ɗauki talaka a wani abu. Shi ya tashi cike da takaici. Yau ɗan wake Ummu Hadiya ta yi wa Momi. An yanka masa kabeji, tumatir, albasa, an sanya komai a kai, yayi daɗi sosai, suna ci ana zabga santi. Momi ta ce, "In ki kai wa Nazifa, amma kar ki zuba mata yaji, ta zuba iya wadda zai mata daidai." Na'ima ta ce, "Momi, wallahi yar wulaƙanci ce, dama wulaƙancin ta yayi yawa, abinda take a gidan nan ya ishe ni, ki share ta kawai." Lawisa ta ce, "Gaskiya a kai mata, ba kyau hana alheri." Momi ta ce, "To maza Ummu Hadiya, in je ki kai mata." Ba za ta iya cewa ba za ta je ba. Ta wuce lokacin da Muzaffar ya shigo, ƙannensa suka soma lura da shi don shi mutumin kirki ne, ya ɗauko halin mahaifinsu. Ummu Hadiya ta shiga a tsorace ta ce, "Gashi in ji Hajiya a baki." Ta karɓa ta sanya tankan ta kai bakinta, yawunta ya tsinke, tana ci tana jin wani mugun daɗi. Haushi kama Ummu Hadiya, ta ce, "Kai ɗan adam, ɗan adam kayan Allah." Tana ƙoƙarin juyawa ta ce, "To menene kike kallo na? So kike in ƙware?" Ta ce, "Allah ya baki haƙuri, zo nan." Ta je ta durƙusa ta tsugunna. "To wai ke dan uwarki ma tukunna me damuwanki?" Ta tsugunna jikinta na rawa, ta ɗauki ƙafafunta ta ɗora mata don in ji daɗin cin abinci, sai ta sanya kuka. "Kai, kin ji min yarinya, ke ba mai aiki ba ce, har wata martaba ce da ke banziya. Kika sake motsawa daga inda nake, inda kike har kika zo ban ji daɗi ba, sai na mare ki." Ta ci gaba da cin ɗan wakenta, tana cikin ci tana Siɗe kwano Muzaffar ya shigo, baki buɗe ya soma magana. Me nake gani, Nazifa? Baki da hankali ko? Baki da tausayi, baki da mutunci, me haka? Cike da dariya ta ce, "Sweetie na, wallahi na gaji ne, don kawai na ji daɗin zaman ne, kuma ai mai aiki ce dama, to me wani abin nan?" Ji yayi tamkar ya rufe ta da duka. Mai aiki ko? Mai aikin da aka ɗauke ta, an ɗauke ta ne don ki zo ki ta miki aiki ko kuma ki ɗora mata ƙafafu? Nazifa, ki ji tsoron Allah, mutum yana da daraja fiye da tunaninki. Wallahi da kina da hankali da tunani da baki haka ba. Wallahi baki san darajar da take da shi ba, kuma baki san matsayin da za ta taka a rayuwa ba. Ba na so, kada ki ƙara kiranta da mai aiki. Ubanta da Ummu Hadiya ya raɗa mata suna. Kai ni ina da jama. Anya an yanka mata ragon suna kuwa? Wannan ina ga sai dai in bunsuru aka samu aka yanka mata. Ina suka ga kuɗin sayan rago ma? Wani ɓacin rai ya cika zuciyar Muzaffar. Lallai ko ta ci darajar cikin da ke jikinta, amma da ba don haka ba da ya tattaka ta. Lallai Nazifa ta yi nisa wajen iya cin mutuncin mutane. Hakika yanzu kam ya san ta yi nisa gurin bautar da duk wanda yake ƙarƙashin su, amma shi ba zai ɗauki wannan abin ba. Ya mai da hankalinsa kan Ummu Hadiya ya ce, ke shiru, ki haƙuri, duk abin da ta saki daga yanzu kada ki mata, ba a ƙarƙashin ta kike ba. Dan Allah ki daina kuka, zan ɗauki mataki a kanta. Ta fice tana mutsutsuka idanuwanta. Momi ta ga shigowarta ta dube ta ta ce, lafiya ko kika daɗe? Na ga ruwa ma a idanunki, kuka kika yi? Sai babu komai Momi. Muzaffar ya rufe Nazifa da faɗa, a inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai dakata malam, ba na so ka yi min faɗa akan mai aiki, domin ita ba za ta haɗa mu ba balle ba ita ta haɗa mu balle ta raba mu ba. To don haka ban isa in hana ki abu ba kenan. Yana da kyau. Kada ki ƙara faɗa. Ya yi kyau, kada ka ƙara faɗa ma haka. Don haka ya isa. Ni ban wulaƙanta ka ba. Ban yarda kuma a wulaƙanta kowa ba, tunda ke haka kika zaɓa shi kenan. Ko kare inda yana zaune a ƙarƙashin ka yana da kyau ka mishi, ka bashi martabarsa. Yana matsayin mai hidimta maka, bai kamata a ce kana masa wulaƙanci ba. Zuciyata ba za ta juri matata tana wulaƙanta 'yan adam ba, na ƙyale. Ba zai yiwu ba. Dole zan kawo wacce za ta iya kwantar min da hankali, wacce za ta ji abin da zan ce mata, wacce za ta yi abin da ya kamata, wacce za ta yi abin da Allah ya ce, wacce kuma in na ce mata ba za ta min musu ba. Shi yasa Allah ya umarce mu da mu ajiye mata biyu, uku, huɗu. Idan ba za mu yi adalci ba sai mu ajiye ɗaya. To ni dai na san ni adali ne, zan yi adalci. Saboda haka shirye nake na auro wata wadda ta san daraja na, wadda za ta ba mu ƴan uwana darajansu kuma ta yi abin da na sata. Ai bata san da ta ƙunduma ashar ba, ta ce ba na son na gano ka. Abin da ya haɗa mu da kai sai ka rinƙa min maganar kishiya bayan na faɗa maka. Ba irin mu ake wa kishiya ba, na fi ƙarfin kishiya, ka san da wannan. Ya tsare ta da ido ya ce, baki fi ba, ke ce kika fi ƙarfin kishiya bayan baki jin magana ta? Kin san Allah? Ya nuna ta da ɗan yatsa cike da takaici ya ce, idan baki sake halinki ba lallai za mu sa kafar wando ɗaya da ke wacce ba za ki gane komai a kai ba. Wawuya banziya wacce ba ta gane komai sai abin da zuciyarta ya shirya mata. Nazifa ta ji haushi sosai, ta rasa dalilin da ya sa yake mata haka a rayuwa, ta rasa dalilin da ya sa ta tsani Ummu Hadiya, amma za ta yi mata sharin da za a kore ta kawai. Saboda haka sai ta daina wannan abu, ta sha kunu, ta daina hararta, ta daina kiranta da mai aiki, amma dai ba za ta faɗi sunanta ba. Har in tana falon Momi ana kallo, Ummu Hadiya na zama a yi da ita, amma da ta zauna za ta auna mata wani irin kallo da bata san sa'ilin da za ta fita ba ma, sai dai kawai ta ganta a waje.
A ajinsu kuwa a makaranta tana da ƙawa Rumaisa, wacce jininsu ya zo ɗaya, gurin zamansu ɗaya ita da Rumaisa. Rumaisa mahaifinta ƙaramin ma'aikaci ne, suna wani gidaje ne masu sauƙin kuɗi. Babanta ke kawo ta ya ɗauke ta. Duk wadda ke ajinsu ya san yadda Rumaisa da Ummu Hadiya suke. Allah ya sa musu son karatu, ba sa wasa da karatu. Rumaisa hannun matar ubanta ta tashi, tana matuƙar wahalar da ita. Burinta kawai ta ga ta yi karatu mai zurfi, ta ɗauke wa babanta wani nauyi, domin Anti Sadiya azzalumar mace ce, ba ta barin babanta da komai, hatta albashi sai ta caje shi, komai nasa ba ta bari. Muguwar mace ce na ƙarshe. Koyaushe cikin tausayin babansu take, shi ya sa ma yake wankin kayan Anti Sadiya tare da zannuwan gadonta. Ita ko Rumaisa tana yin na ƙannenta, ga duka ga zagi da take sha. Sannan mace ce mai ɗan karen wayo, ba kowa ke gane muguntarta ba, sai su da suka sani. Mafi yawancin lokuta takan yi wa inna Sahura, kakar Rumaisa, ƙoƙarin akan komai. Takan yi mata ƙorafin ya fifita Rumaisa akan sauran yara. Yawanci inna Sahura ta fi ƙarfin hidimarta wurin 'ya'yan Anti Sadiya. Shi ko babansu ba mai surutu ba ne, balle kuma ya faɗa. Shi dai kawai ya bar abin a cikin zuciyarsa, yana kallo duk abin da take yi. Burinsa bai wuce ya ga Rumaisa ta yi karatu mai nisa ba a rayuwarsa, zai ji daɗin haka. Ummu Hadiya ta san komai game da Rumaisa, ta kuma tausayin ta fiye da tunani. Ita ko tana ganin ai Rumaisa diyar gata ce a kanta, tunda ita babanta yana kula da ita, balle kuma a ce ba ta ganinta ko baya ganinta. In har bai ganta ba ma ba zai damu ba. Ina, ai ita yar gata ce, tunda har zai iya ɗaukan kowane irin mataki a kanta, zai iya ɗaukan nauyin karatun su, lallai ba za su zama na banza ba, za su zauna kula da kansu. Yau mahaifiyar Nazifa ta iso daga Lagos, sai wajen ƙarfe 6 suka iso gida da kayan arziki, wadda ko ba a faɗa ba ka san na Nazifa ce, diyar attajirai ce. Ɗakin Momi suka sauka, sun daɗe ba su haɗu ba. Alhaji Jume wata irin hamshakiyar alaja ce. Mahaifinta kuwa Bayarbe ne, amma mahaifiyarta Bahaushiya ce 'yar arewa. Ita ma tana kasuwanci, a nan ne ta haɗu da Latif ta aure shi. Ita kaɗai suka haifa, kuma kowannensu manyan 'yan kasuwa ne har zuwa girmanta. Ta yi karatu mai kyau, sun haɗu da Alhaji Auwal a ƙasar Rwanda. Allah ya haɗa jininsu, suna son junansu. Lokacin shi ma kasuwanci zai yi kamar ita, ko a lokacin ma da tana da shekaru 36, amma budurwa ce shi kuma a lokacin da ya aure ta yana da matarsa ɗaya da yara biyar, mace mai matuƙar haƙuri da tattalin miji. Haka dai suka yi alƙawarin aure. Bayan ta faɗa masa, sai da ya bar ta a Lagos, saboda ita a can ta rayu ta fi jin daɗi. Nan kuma tana kula da manyan shagunan mahaifiyarta, sannan zai bar ta ta je ta ci gaba da kasuwancinta zuwa manyan ƙasashen duniya. Ya amince da sharaɗin. Wannan dalili shine ya sanya zamanta a cikin birnin Eko, duk da cewar tana Lagos, amma hankalinta yana kan matar da ba su taɓa ganin juna ba. Ita burinta ta zauna ita ɗaya, don haka sai ya zama na Alhaji Auwalu in ya je harkokin kasuwancinsa sai ya yada zango gurin Alhaji Jume. Gaba ɗaya ya juya wa Hajiya Rabi baya, ba ruwansa da duk wani gata da yake bata da kuma wani kulawa, sai dai ya yi ta harkokinsa, ya ɓata lokaci ba ta ganinsa, hatta iyayensa ma ba ganinsa suke yi ba. Ba su sanya shi a ido. Gashi auren zumunta ne aka yi masa shi da Rabi. Iyaye sun haɗu don ganin an raba wannan aure, tunda ba ganinsa take ba, baya ba ta ci, baya ba ta sha, balle kuma saduwar aure. Da aka tuntuɓe shi sai ya ce shi bai sake ta ba. Da iyayensa suka matsa masa ya sake, lokaci ɗaya ya ɗebi yaran ya gudu da su Lagos. Duk maza ne, babu mace a ciki. Alhaji Jume ba ta da niyyar haihuwa a rayuwarta, sai dai Sai da mahaifiyarta ta yi mata faɗa akan haka cewa ta haihu domin ita ɗaya ce, in ta mutu mijinta da yaransu za su gaji dukiyar. Wannan dalili ne ya sanya ta je Indiya ta ga likita domin tun kan bikinsu ya mata family planning. To cikin ikon Allah kuwa da ta gan shi ya ba ta magunguna, cikin ƙanƙanin lokaci kuwa ta dawo ta samu ciki. Cikin ikon Allah ta haihu lafiya. Allah ya ba ta ‘'yan biyu, Abdullahi da kuma Abdulrahman. Shekaru 3 ta yi wa Abdul, ta yi Abdullatif sunan mahaifinta, sai Fatima, sai kuma ita auta Nazifa. Rayuwarsu kenan ta kasance kaf rayuwa ce da aka gina ta da jin daɗin rayuwar duniya. San ba su san girman ‘'yan uwansu ko dangin ubansu ba, ba su san kowa nasu ba, ba su san girman talaka ba, ba su san girman kowa ba, ba su san darajar ɗan adam ba sai na kuɗi. A dangin ubansu akwai waɗanda ba su san su ba, sam ba su da ilimin Islama a tare da su sai dai ilimin boko. Yayinsu tun da ‘'ya'yansu babban Muhammad shi yaro ne na gari, duk wahalar da suka sha gun Alhaji Jume baya mantawa, amma hakan bai sa ya ƙi yin zumunta da ‘'yan yayyensa ba. Duk sun yi karatu mai yawa kuma suna kula da mahaifiyarsu. Hajiya Latifa da Alhaji Jume sun zama aminan juna da yake maƙota ne, ga gida ga gida, suna mutunci ƙwarai. Ita Alhaji Jume ta girmi Hajiya Latifa, amma duk da hakan aminan juna ne. Domin Alhaja ta fi ta wayewa da iya dabaru da hikimomi, ita ta sa ta a hanyar da za ta rinƙa neman kuɗi, ita ta koya mata business. Aikin ya karɓe ta sosai, don dai ita Alhaji akwai bin bokaye da matsafa, wanda ta nan suka sha bamban da ita da Hajiya Latifa. Tana da ilimin addini sosai kuma ba ta yarda da bin bokaye, amma ita ma ta azabtar da Muzaffar da Munayya sosai, kuma da darasin Alhaji Jume ne haka. To mu je zuwa. Don haka zan dakata a nan, sai mun haɗu a littafi na biyu. Littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya, don jin yadda za ta kasance a cikin littafi na biyu. Kada fa ku manta kuna sauraron wannan labari ne daga littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya. Littafin Zahra'u Baba Ya Kasai ta rubuto muku shi, ni kuwa naku Bin Hamza na karanto muku shi. A nan za mu dakata kuma ƙarshen littafinmu na ɗaya. Don haka sai mun haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance a cikin littafi na biyu. Na Fi Ƙarfin Kishiya.